فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, muna muku fatan alheri cikin wannan shiri namu na kissoshin Alkur'ani. A yau za mu duba kissan Annabi Musa alaihi salam da Annabi Khidir. Ɗaya ne daga cikin abubuwan da suka auku cikin kissan Annabi Musa alaihi salam. Kissa ce mai yawa ƙwarai da gaske, kissan Annabi Musa cikin Alkur'ani, kuma kissa ne mai tsayi, amma dai wannan barnamaji ya zaɓi a tattauna akan kissan Annabi Musa da Annabi Khidir. Ya zo cikin hadisi cewa Annabi Musa alaihi salam ya tashi ya yi khutuba a cikin Banu Isra'il, har ya kai ma mutane sun yi ta zubar da hawaye, zukata sun raurawa. Sai wani mutum ya taso ya zo ya samu Annabi Musa alaihi salam, ya ce, ya kai manzon Allah, yanzu ko a kan ƙasa za a iya samun wani mutumin da ya fi ka ilimi? Sai Annabi Musa ya ce, a babu. To shine sai Allah ya zargi Annabi Musa alaihi salam, me yasa bai mai da ilimin wajen Allah ba? To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to zai haɗa shi da wani mutum wanda ya fi shi sani. Allah ya ce mishi akwai wani mutum da za ka haɗu da shi a Majma'al Bahrain wanda huwa a'lamu minka, ya fi ka ilimi. To shine sai Annabi Musa ya ce, ai Rabb fa'in, ya ce ya Ubangiji a ina ne? Sai Allah ya ce da shi bi Majma'ul Bahrain, a mahaɗan ruwayen nan guda biyu. To shine Annabi Musa alaihi salam ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka haɗa ni da wannan mutumi da ya fi ni sani. Sai aka ba shi dama ya samu kifi ya saka a cikin kwando. Duk inda ya ga wannan kifi ta fita, to ya sani a daidai wannan wuri zai haɗu da ainihin wato wannan wanda ya fi shi sani. To Annabi Musa ya yi kimtsi, ya yi shiri, ya ɗauki yaron shi wanda zai riƙe mishi wannan kwando, sannan su kama hanya suka ci gaba da tafiya don neman wannan malami wanda ake kiran shi Khidir alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam ya kama hanya domin zuwa wannan wuri da ake kiran shi Majma'al Bahrain. To wannan Majma'al Bahrain, Annabi Musa alaihi salam ya yi ta tafiya. Wani lokaci ya da zango a kan dutse, wani lokaci ya da zango a cikin sahara, wani lokaci a da makamancin haka. Ya zauna a dutsen Tur Saina, ya zauna a cikin sahara, ya zauna a Saina. Duk da haka Annabi Musa alaihi salam ya saba 'yan yawace-yawace da tafiye-tafiye, har Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara Annabi Musa alaihi salam ya yi wannan shiri, ya kama hanya, ya ci gaba da tafiya daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan. Annabi Musa ya samu isa wannan mahaɗar ruwaye guda biyu wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kira shi da Marajal Bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, wanda malamai sun yi magana akan wannan ruwa a matsayin cewa wato Atlantic Ocean ne Da kuma Red Sea. Su ne ruwan da suka haɗe, saboda ɗaya ruwan gishiri ne, ɗaya kuma ruwa ne na wato ruwan sha ne. To sai ya sa ruwan ba sa haɗewa a wuri guda, ko da sun haɗu kowanne yana da abin da yake ƙunshi a cikinsa, saboda haka ba zai gaurayu da junan shi ba. To Annabi Musa alaihi salam lokacin da suka yada zango a wani wuri, wannan kifi ta fita daga cikin wannan kwando. Kuma kifin nan a matsayin guziri ne an gasa ta, wanda in sun samu wuri za su zauna su ci. To suna zaune ko sun ɗan kwanta sun kishingiɗa za su ɗan yi bacci, sai kawai kifi ta fita daga cikin kwando ta kama hanyar teku ta ci gaba da ainihin wato tafiya. To Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya farka ya tambayi wannan yaro nashi, kawo mana kifin nan mu ɗan samu wato mu ci domin mu ɗan samu ƙarfin jiki mu ci gaba da tafiya. To sai yake gaya masa cewa ai lokacin da muka je muka zauna muka yada zango a kan dutsen nan, lallai kifin nan ta fita ta kama hanyar kogi. So na ganta amma na manta kuma ni ban gaya maka ba. To sai Annabi Musa alaihi salam ya ce da shi, to ai abin da nake buƙata kenan, in dai har an samu kifin nan ta fita, to yana da kyau mu koma domin mu je mu ga daidai inda kifin nan ta fita. To suna komawa kuwa a nan ne suka sami wannan bawan Allah wadda ake kiran shi Annabi Khidir. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ga Annabi Khidir, ya gaishe shi, ya girmama shi, kuma ya nemi izini a wajensa. Ya ce da shi, ina roƙonka bani dama domin in bi ka, don ina so in ƙaru da ilimi a wajenka. Annabi Khidir daga farko ya ƙi amincewa, ya gaya masa cewa ba za ka iya haƙurin tafiya da ni ba. Ta yaya za a yi ka yi haƙurin tafiya da ni alhalin abubuwan da zan riƙa aikatawa ba ka da ilimi a kansu? Abin da na sani wanda Allah ya sanar da ni na abin da zai faru kamin faruwarsa, na abin da Allah ya sanar da ni, to ko shakka babu kai ba za ka iya haƙuri ba, don da ka ga cewa ko shakka babu ina yin abin da bai dace ba. Kuma sannan tafiya za mu yi ta yi, ba tsayuwa za mu yi a wuri guda ba. Saboda haka ina ganin hala ba za ka iya jure wannan. Annabi Musa ya kada baki ya ce mishi, insha Allahu da ka same ni mai haƙuri, kuma ba zan saba ma abin da ka yi mini umarni ba. Annabi Khidir ya ce, to babu laifi, amma ka sani in da ka bi ni to kada ka tambaye ni duk abin da ka ga na aikata, ka jira har ni sai in na maka bayani. To amma kamar yadda muka sani, Annabi Musa asalinsa mutum ne direct, baya ganin wani abu wanda ya saba ya yi shiru. In mun bi kissan Annabi Musa alaihi salam, za mu ga mutum ne da yana inkari ma dukkan abin da ya ga bai daidai ba. Zai fito ya yi magana, zai fito ya ƙalubalanci abin da ya ga cewa bai dace ba. To me zai faru? Annabi Musa alaihi salam suka kama hanya da shi da Annabi Khidir har suka je suka hau wata jirgin ruwa.
Da suka je suka hau wata jirgin ruwa akan za a kai su bakin wani tafki ko bakin wani kogi. Sai Annabi Khidir, shi mai jan jirgi, ya gane Annabi Khidir a matsayinsa, ya san cewa wani babban malami ne. Da Annabi Khidir ya yi ƙoƙarin ya ba shi kuɗin jirgi, sai ya ce a'a, shi ba za su karɓa ba. To an fara tafiya, sai Annabi Khidir ya ɗauki ɗaya daga cikin abin da ake amfani da shi wajen a tura jirgin ruwa, kawai sai ya cakka shi a tsakiyan a ainihin ruwa. Sai Annabi Musa alaihi salam ya ga wannan al'amari zai jefa su a cikin halaka. Yaya za mu zo shiga jirgin ruwa ba a karɓi kuɗinmu ba, don ana ganin girmanmu da ƙimanmu, kuma ka zo mu shiga kuma ka ɗauki abu ka fasa musu jirgin ruwa, kuma ka duba inda zai iya yiwuwa ruwan ya shigo mu je mu dulmiye. Kawai sai Annabi Musa ya tashi ya fuskanci malamin shi ya ce, yanzu ka huda jirgin ruwa don mutanen ciki su halaka, gaskiya ka zo da lamari mai muni. Take kuwa Annabi Khidir ya dawo zuwa ga Annabi Musa ya ce, ni kan ban gaya maka ba cewa ba za ka iya haƙurin tafiya da ni ba? Ai na gaya maka, na ce ba za ka iya haƙurin tafiya da ni ba, saboda abin da na sani kai ba za ka san shi ba, abin da Allah ya sanar da ni bai sanar da kai ba. Annabi Musa ya ba da uzuri, ya ce a yi mishi haƙuri, mantuwa yi, kuma insha Allahu ba za a sake samun haka ba. Saboda haka bayan sun je sun sauka a cikin jirgin ruwa, take sun kama tafiya, sai ga wani yaro. Annabi Khidir ya ga wani yaro ƙarami yana wasa da yara. Kawai Annabi Khidir take ya ciɓi wannan yaro ya maka shi da ƙasa, shi kenan fa yaro sai mutuwa. Annabi Musa ya ga tashin hankali, ya tada rikici, ya tada husuma, ya ce, ya za ka kashe rai tsarkakekkiya, tsaftatacciya, bata ma kashe kowa ba, bata ma kai a rinka rubuta mata daidai ko kishiyan haka ba? Wallahi ka zo da abu wanda yake munin sama ya kai makuran muni, ka zo da abu mai matuƙar muni. Mai malamin sai ya gaya mishi, ya ce, ni kan ba na gaya maka ba, ba za ka iya bina ba. To Annabi Musa alaihi salam wannan abu ya fara dame shi. To amma dai duk da haka ya ƙara ba da uzuri, amma ya yi ma uzurinsa ta baibayi. Ya ce, in na sake tambayanka wani abu to ka tafi da ni, hakika ni ma na san ka bani dukkan uzuri. Ana gwada mini lokaci yayi, za mu tsaya ana. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladansa, abin da muka yi shi bisa kuskure Ubangiji ya fi mana. Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.